Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba da yan uwa, muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. A barkanmu da kuma wannan ibada mai albarka, da fatan Allah shi karɓi ibadunmu, Allah ya sa maƙabuliya muka yi, Allah ya sa karɓaɓɓa ce. Allah ka ba mu sa'a da idraki da Lailatul Qadar. A da farko, kafin mu magana akan Lailatul Qadar, za mu fara ba da sallolin insha Allah, ga sunan kamar haka. A sallar dare na 21, ana yin raka'o'i ne guda huɗu. A cikin kowace raka'a za a karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai ƙul huwallahu a guda 10. To idan an gama karanta ƙul huwallahu guda 10, to insha Allahu sai a yi karanci sunan Allah. Idan an sallame sallah, kafin mutum ya zanna ya addu'a, sai ya ambaci sunan Allah ya hadi ƙafa 100. Insha Allahu wannan ita ce sallah ta dare na 21. Raka'o'i ne guda huɗu. A cikin kowace raka'a za a karanta Fatiha ɗaya, sai ƙul huwallahu ƙafa 11. A ƙafa 10 daidai, ba 11 ba, ƙafa 10. In an gama za a karanta ya, idan an gama za a karanta ya hadi ƙafa 100. Sai a yi salatin annabi, ya addu'a, kada a manta da mu, mu ma a rinƙa sanya mu cikin addu'a. Sai sallah ta dare na 22, shi kuma ana yin sallah ne raka'o'i guda biyu kaɗai, waɗannan masu sauƙi. A cikin kowace raka'a za a karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai a yi sabbihisma rabbikal a'ala daga farko zuwa ƙarshe ƙafa ɗaya, sai inna anzalnahu fi lailatul qadari za a yi ƙafa uku, sannan sai a karanta ƙul huwallahu ahadu ƙafa uku ita ma, sai a karanta ƙul a'udhu bi rabbil falaqi ƙafa uku ita ma, sai a karanta ƙul a'udhu bi rabbin nas ita ma ƙafa uku. To insha Allahu idan an gama wannan, to sai a zanna, sai a yi lazumin sunan Allah ya shahidu ƙafa 100. Sai a yi lazumin sunan Allah ya shahidu ƙafa 100. Kamar yadda aka sani ‘yan uwa, kada a manta da ‘yan uwa musulmai, a saka su cikin addu'a, mu ma a sanya mu a cikin addu'a, da fatan buƙatunmu na zahiri da na baɗini Allah shi biya mana, Allah shi taimaka mana. Sai kuma magana akan abin da ya shafi ainihin Lailatul Qadr. To kamar dai yadda dai malamai da dama suka yi ta hidda hukunce-hukunce akan Lailatul Qadari, idan ka diba dai za ka ga abin da dai ake so dai a samu idraki a cikin Lailatul Qadar. Za ka ji wasu manya-manyan malamai sun keɓe rana daga cikin goman ƙarshen nan, sun ce ranar kaza ita ce ake Lailatul Qadar. Lallai haƙiƙa su sun tafi ne akan cewa ranar kaza ita ce ranar Lailatul Qadar. To kamar dai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ba da ƙofar cewa a ware rana ɗaya ba a ce ita ce ranar, an dai ware ta an ce marra marra marra, kamar a ce daren 21 tana iya samuwa, tana iya samuwa daren 23, tana iya samuwa daren 25, tana iya samuwa kuma daren 27, kuma wasu suka ce a tana iya samuwa daren 29. Kaga dai marra marra kenan. To kaga kenan da ka ce kai ibada daren 21, daren 22 ba ka yi, kai daren 23, daren 24 ba ka yi, sai malamai magada annabawa suka tattare suka ce ai Annabi bai ware ba, daga dai goman ƙarshe yake ban kwana da ta mashinhiɗin shi yake tarewa ya ci gaba da ibada. Wani lokacin ma itikaf yake shiga a cikin masallacin shi. To idan kuka lura da wannan sai ku gane cewa ashe duka dai daren dai mai albarka ne, amma shi Lailatul Qadr din dai kamar yadda aka faɗi shine khairun min alfi shahr, wata dubu ya fi wata dubu alheri wanda kake ibada. To shi ya sanya ake so a dage a daure a samu wannan falala ta Lailatul Qadri. A kamar da yadda wasu malaman suka keɓe cewa a'a a cikin nisfi Sha'abana ce, a'a wasu malaman kuma suka keɓe cewa a tana nan cikin dai watan azumin Ramadana. A idan suka diba suka yi ramzi suka yi bugu akan harafan inna anzalnahu dai suka dai zanna suka yi idraki suka ce daren 27 ne daren Lailatul Qadri. To ala ayyi halin dai ko ma dai daren nawa ne, a daga dai goma nan a dage da ibada. Kuma kamar yadda wasu ke cewa ana ganin bangaye sun haɗu wace ce wace ce wace ce, to wannan dai da ilƙaula idan a rabu da wannan zance. Abinda ake so a same ka kana aikin alkhairi, shikenan da mala'iku sun ganka kana yi suka rubuta ka cikin masu yi, shikenan an samu Lailatul Qadari. Wannan wasu abubuwa ne da ake gani na hijabai, ba kowa Allah ke nuna ma ba. Ai a haka nan ɗin ma ba su yi watan Lailatul Qadar ba, akwai wanda a daddare in ya tashi yana ibada Allah na ɗebe mai shamaki daga nan yana iya ganin Makka. Eh to waɗannan dai a ce wai sai an ga bango ya faɗi sai an ga a wannan duk ba shi ba ne. Abinda dai ake so a dage a tashi a ta ibada, su mala'iku Allah zai wakkala su su sako su rinƙa dibawa su ga wake bacci wake ibada. To duk wanda ya dace da wannan dare to shine ya fi a alkhairi akan wanda ya yi shekara a wanda ya yi wata dubu yana ibada kenan. A ibada kuma wadda take an karɓa ma, ba wai wadda bai ma san halin da ake ciki ba. To shine malamai suka buga suka ce wannan wata dubu daidai da yake da kusan shekara 80 ne da suka yi ramzi ko ma har da ɗan wani abu dai da yake na ɗan mance lissafin. To saboda haka 'yan uwa sai a dage abin da annabi ya ci gaba da karantawa ko kuma ya fi yawaita karanta a wannan dare na Lailatul Qadr, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Abin da annabi ya fi yawan karanta ake nan. So amma ala ayi halin akwai buƙatu mu sai a ta yi da su rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar da salatuttukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda ƙarancin lokaci muke takaitawa a nan, sai idan Allah ya kai mu a gobe nake so in fito da salatin da nake magana zan ba da. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.